Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata murgujajiyar kura ta kubce a tsakiyar kasuwa. Sai ku biyo mu don jin tashin gudun fanfalakin tsira da rai. Aure yaƙin mata, wani magidanci ya ga ƙaddara bayan da matarsa ta kuza masa tafasasshen ruwa a fuska da jiki. Don kawai ya hana ta aron mota saboda tsadar man fetur. Har yanzu dai wasu kuɗayayyu na ci gaba da shawagi wajen ƙoƙarin lallai sai sun ce fanar da filin makarantar kuyanta inna, har ma ake zargin an ɗauki sojojin haya domin taya ɓera ɓari. Wasu ‘yan ƙato da gora sun lakaɗawa wata budurwa dukan kawuƙa lokacin da take taɗi da saurayinta, har ma ake zargin wai sun yi mata uryanin. Za ku ji wata mata mai ƙarfin hali da aka aike da ita kurkuku bisa laifin sanya kakin 'yan sanda tana sojan gona. Waɗannan duka da ma wasu labaran na nan tafe, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai shirin zai faro ne daga unguwar attajirai masu dashi ta Tudun Yola, inda aka yi wani karan batta uwar barai ta fannin cacar baki tsakanin wani jami'in tsaro da matarsa. Wannan magidancin jami'in hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa yanzu yana kwance da saɓulallen jiki bayan da ake zargin matarsa ta aure ta kwarara masa tafasasshen ruwan zafi a rabin fuskarsa da ilahirin sassan jikinsa, wanda a sanadin haka ya saɓule. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ya ziyarci gidan ya rawaito mana cewar yanzu haka ma matar ta bar wannan gida, ko da yake dai ba a yi yunkurin sadata da 'yan sanda ba. Haka kuma ya so jin ba'asi daga bakin ofisa Umar Abdullahi Abbas, wanda bai yarda an naɗi muryarsa ba, amma ya yi bayanin cewar matar tasa ta buƙaci ya bata aron mota ne domin ta je unguwa, amma kasancewar ana wahalar mai sai ya ce ta yi haƙuri, ita kuma sai ake zargin ta ƙullace shi. Shine washe gari da safe ta tafasa ruwan zafi ta adana tana jiran mijin ya magana. Kuma ko da ya mata wata magana da ta shafi miji da mata, ai nan da nan ta ɗauko wancan ruwa ta kuza masa, kamar dai yadda wata ‘yar uwarsa mai suna Rukayya Mustapha ta bayyana.
Matarsa ce ta tafasa ruwan zafi ta watsa masa tun daga samansa har ƙasansa. Suna dai samun saɓani, amma mu bai taɓa gaya mana ba. Eh, unguwa ta ce kai ta, sai ya ce ba shi da kuɗin da zai sa mai a mota. To tun daga lokacin abin ya fara, sai ta ringa zagin mahaifiyarsa ta mutu. To shine sai ya mare ta. To shine tun da ya mare ta ɗin ake tashin hankali a cikin gidan.
Hajiya Hadiza ita ce gwaggon wannan miji, ta ce babban abin da ya ɗaure musu kai shine yadda har yanzu amarya ko kuma danginta suka kasa zuwa jin ba'asi, balle a ce ko za su yi jaje su ba da haƙuri. Don haka ta ce ba za su haƙura ba.
Iyayenta suka zo, yayyan uwarta suka wuna a gurinta, amma kuma tun da kasu babu mutumin da izo gidan nan ko ije gidan uban yaran nan ice wai ayi haƙuri, wannan abu ya faru kaddara ce. Da duk muna dandanewa saboda yan yaranta, to har yanzu sun kawo renin hankali, har yanzu ba wanda izo yake da mu mu haƙura.
To amma idan an bi ta ɓarawo yana da kyau abu ta mabi sawu, don haka babu saurin cewa komai har sai an ji daga bakin ita wannan mata, domin yanzu haka ba mata gidan. Kuma yana da kyau a ji hanzarinta, shin me ya kai ta ga ɗaukar wannan mummunan aiki akan mijinta? Za mu ci gaba da nema wala Allah ko sai a shirinmu na gaba. To daga balahirar Tudun Yola kuma sai yankin unguwar Gadon Ƙaya, inda al'ummar yankin suka yi gangamin sanya kafar wando ɗaya da masu yin kilisa suna take 'ya'yan talakawa. Idan ba ku mance ba, a shirinmu na Litinin da ta gabata mun kawo muku rahoto kan yadda wasu masu kilisa suka take mutane har ta kai wasu sun rasu. Haka kuma mun yi muku karatun baya kan yadda 'yan kilisar ke cin karensu ba babbaka. Wannan nema ya sa mutanen yankin suka ce ba za su zira ido wasu tsiraru masu takama da kuɗi su ringa yi musu kisan kiyashi ba. Don haka ne ma suka ce daga yanzu duk wani tsagera da ya ƙara yi musu kilisa a wannan yanki to za su ɗauki mataki a kansa. Alhaji Wada masu guda ne daga cikin dattijan unguwa ya ce za su tsaya tsayin daka domin tabbatar da ganin an kawo ƙarshen wannan mugunta ta masu kilisa.
Wannan taro mun kira ne don neman haɗin kai na kiyaye kanmu daga abubuwan da ke faruwa marasa kyau. Mun taro namu ya amince ya yadda akan cewa lalle wannan taro da ake na kilisa haramtacce ne, a daina yi. Wai idan an yi za mu kai mutum ga hukuma.
Alhaji Bello Isa Idris shine sarkin ƙofar Gadon Ƙaya, ya ce dama can akwai dokar kilisa, don haka yanzu ɗabbaƙa ta kawai za su yi.
To haƙiƙa wannan abun mu ma ba za mu lamunta ba da irin wannan abubuwan da suke faruwa. Mu ma muna ƙara jaddada mubaya'a mu na cewa an haramta kilisa a wannan unguwa ta Gadon Ƙaya. Ba yin kilisa, mun haramta ta. Dama wannan duk inda muka samu yau aka ce ga wasu za su zo su yi kilisa, muna sanar da jami'an tsaro kuma muna sanar da su, suna ba mu haɗin kai 100%.
Yanzu haka dai akwai buƙatar tsoma bakin mahukunta kan wannan batu gudun kada a zo ana ɗaukar doka a hannu. Da yawan masu kilisa dai kan ce wai 'yan sanda ne ke ba su izini na yin kilisar. Shin ko me martanin kakakin rundunar? Za mu ji daga bakin su a shirinmu na gaba. To da wannan kuma sai kotu, inda za mu leƙa kotun majistiri mai lamba 54 ta No Man's Land ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Mansur, inda aka yankewa wata sojar gona hukuncin zaman gidan gyaran hali na watanni 6 bisa samunta da laifin sa kayan 'yan sanda tana kama maza da su. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
'Yan sanda ne da suka gurfanar da matashiyar mai suna Zainab Salisu Sheka a gaban kotun bisa kunshin tuhumar sojan gona, inda lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Aminu Kawu ya roƙi kotu da ta ba da damar a karanto wadda ake tuhuma. A nan ne jami'in kotun wato Muhammad Haruna Zakirai ya karanto mata, kuma nan take ta amsa laifinta. Ana da zarginta da sanya kayan 'yan sanda kuma tana ba da hannu a titin New Road da ke unguwar Sabon Gari, amma ta shaida kotu cewar aikin ne ba ta sha'awa, shi yasa take sa kayan take wannan sojan gonar. Bayan amsawar, mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu da ta yi mata hukunci nan take. Kotun kuma ta yanke mata hukuncin ɗaurin wata 6 ko taron naira 50,000.
Kotu.
A wani labarin kuma daga wannan kotun aka gurfanar da wasu mutane uku wato Umar Salihu da Sani Garba da kuma Ibrahim Sani bisa ƙunshi tuhumar haɗa kai da shiga waje ba da izini ba da sata da kuma karɓar kayan sata wanda ya saba da sashi na 97 da 348 da 287 da kuma 317 na kundin Penal Code. Jami'in kotun Muftahu Aminu Ɗanbatta shi ne ya karanto musu kunshin tuhumar, kuma Salihu da Garba amsa laifinsu, shi kuma Ibrahim ya musanta. Ana da zargin su da shiga wani gida cikin dare anguwa da Murtala, kuma ake zargin sun ɗauki wasu wayoyin hannu. Da ƙarshe kotu ta yanke waɗanda suka amsa laifinsu, inda aka yanke musu hukuncin ɗaurin watanni biyu ko tare naira 20,000 20,000 a laifuka uku uku. Amma laifin haɗa kai za a yi musu bulala 10 ko tare naira 10,000, kuma za su biya kuɗin ramko naira 34,000 kowannensu. Shi kuma na ukun wanda ya musanta an sa shi a hannun beli, inda zai kawo mutane biyu amintattu tare da ambatan naira 100,000, kuma kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 3 ga watan 11 domin sake gabatar da shi.
To Allah ya kyauta. Daga unguwar Marmara kuma wata matashiya ce ta yi ƙorafin cewar 'yan bijilanti a yankin sun mata dukan kawuka. Wakiliyar Zinira Garba Balladi za ta warware mana zare da abawarsa.
Lamarin dai ya faru ne a unguwar Marmara, inda matashiyar mai suna Rukayya Labaran ta garzaya ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke titin Aminu Kano, ƙarƙashin jagorancin Comrade AA Haruna Ayagi, inda ta yi ƙorafin cewar jami'an sintiri na yankin sun ci zarafinta tare da 'yar uwarta a lokacin da 'yar uwar ta ke yin zance a ƙofar gida.
Suna zuwa wajen su 20, tana hango su kawai sai ta shiga cikin gida da gudu. Tana shiga cikin gida da gudu kawai duk suka biyo ta har cikin ɗakin ma ƙuryar ɗakin sa suka biyo ta, suka dinga taka mata kai suna dukan. Kawai sai ji ne sun dawo kaina suka dinga samun bulala suna duka na da kokara da mai samun hannu da mai samun kafa da yaka. Kawai ina roƙon da ku bi min haƙƙina, ku yi min tsakani da su a bisa cin mutuncin da suka yi min.
Bayan jin ƙorafin ne filin Inda Ranka ya garzaya unguwar, inda ya kwatarin samun kwamandan sintirin yankin, wato Sani Yahaya Baban Masaka, inda ya musanta kuma ya ce dama tuni matashiyar ta addabe su, hakan ya sa suka fara ɗaukar mataki domin tsaftace unguwar.
Wannan abu da suke faɗa ba haka yake ba. Abin da yake faruwa kusan daman yara ne wanda suke da matsala, wanda matsalolin sun damu unguwa gaba ɗaya. Ko da Allah ya sa ma aka je ajiyan kenan. Shi mahaifinsu da ɗan uwan mahaifinsu shine da hannunsu suka fito da yara. Muka sa su da jami'an tsaro a gaba zuwa mu kai su wajen mahukunta.
Haka kuma mun ji ta bakin shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam, Comrade AA Haruna Ayagi, ya kuma ce sun samu ƙorafin kuma za su bincika lamarin.
Kamar inda take faɗa, sun shiga su wajen 20 cikin gida sun yi abin da bai dace ba, kowanne ma wata doka suka karya. Da aka dole mu ɗau mataki akan wannan, za mu bibiye abin, duk wanda suka yi abin da yake ba daidai ba to a ɗau mataki a kai. Ganin su 'yan kwamiti ne, an aminta da su, kuma kar su zama ba amintattu ba.
To Allah ya sa a dace. Can kuwa daga kasuwar 'yan canji ta Wafa da ke nan Kano, wani murgujejen kure ne ya ƙwace takunkuminsa kuma ya saɓule, lamarin da ya kawo gudun fanfalakin tsira da rai a kasuwar. Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah yana da ci gaban labarin.
Yanzu haka dai hankulan al'umma sun koma jikinsu bayan wancan ɗauki ba daɗi da aka yi da kuma wancan gudun fanfalaki da aka yi bayan kuɓucewar wancan kura wadda ta faɗo daga cikin baburin a da sau ta kuma tsunduma kasuwar ta Wafa. Filin Inda Ranka ya ziyarci wannan kasuwa a daidai lokacin da al'umma ke ta mai da martani bayan da aka yi tara-tara aka kama wannan kura tare da mai da ita cikin wannan adaidaita sahu. Inda suka ba mu labarin yadda aka ɗauki ba daɗi lokacin da wannan kura take ƙoƙarin tsunduma cikin kasuwa.
Safen nan dai bayan mun fito kasuwar mu ta 'yan babura, mun ci gaba da harkoki, to sai ga wani mai kura wanda sun taho a cikin Adaidaita Sahu.
Muna ƙofar shago muka ga mai Adaidaita Sahu ya tafi. Mai adaidaitan nan yana tsayawa a bakin titi sai ya fito da gudu ya hauranda. Ɗauka wuta ce ta tashi. Muna zuwa sai muka kura ta fito, sai muka ja da baya. Muka taimaka musu muka riƙe wuyan kuran nan. Muka riƙe ankwar da ya ja ya zagayo gaban gilas. Muna kayya kayya har mutane suka fara taruwa. Har ya kwanta sai yunkuri ya ƙara tasowa. Yau kan mutane aka yi ta gwagwarmaya da wannan kure har sai da aka buga mai shi waya a Kurna.
Shi ma dai wani mafarauci mai suna Muhammad Awwal ya ce ai fargajaji aka yi, kamata ya yi lokacin da wannan namijin katon kure ya fusge ya danna cikin jama'a a samu ruwan sanyi a fesa masa, ta haka ne kadai zai kwanta kuma ƙurar talafa.
In kura ta samu matsala a guri, takunkumin ta ya sabule, in aka fesa mai ruwa mai sanyi yana iya tsayawa a kama shi. To amma wannan wani abun al'ajabi da yake namijin kure ne wannan, an fesa mai ruwan sanyin ma amma kuma ya ki tsayawa ma a kama shi.
A nata ɓangaren, hukumar Karota ta jihar Kano ta gargaɗi masu baburan a daidai sahu wajen dakon kuraye ko kuma abubuwa masu kama da haka. A cewar kakakin hukumar ta Karota na Bilisi Abubakar Kofar Na'isa.
Ba zai yiwu mutum ya ɗauki abin da zai cutar da mutane ba, musamman ita kura da za a je a ɗauke ta wadda take ba a saba ganin ta a cikin mutane ba. Shigar da ita cikin babur ɗin a daidai sahu ba ƙaramin laifi ba ne, kuma idan direban ya zo hannu sai hukumar Karota ta hukunta shi, sai mun gurfanar da shi a gaban kotu, domin ba a yi babur ɗin a daidai sahu domin a ɗauki kura a ciki ba. Saboda haka mun yi Allah wadai da wannan abu, ba mu gamsu da wannan abu da aka yi ba.
To Allah ya kiyaye na gaba. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla, a nan kuma hukumar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ta yi cikakken bayani dangane da yunkurin da wasu ma'aikatan asibitin ke yi na tafiya yajin aiki saboda wasu dalilai da suka bayyana. Wata majiya daga harabar asibitin ta ce ta yi mamakin wannan tafiya yajin aiki na babu gaira babu dalili wanda ka iya jefa talakawa a cikin masifa. A sauraro, a wannan gaba za mu ɗauko dalilan da ƙungiyar suka lissafa a matsayin dalilansu na barazanar tafiya yajin aikin, mu kuma kawo muku martanin mahukuntan asibitin. To amma kafin nan, hukumar asibitin na AKTH ta bayyana a cikin amsar da ta baiwa ƙungiyar, wato dai a wasiƙar da ƙungiyar ta bayyana na dalilan da yasa za su tafi wannan yajin aiki. Kuma gudun kada a tafi yajin aikin ne a jefa jama'a da ba su ji ba ba su gani ba cikin garari, yasa hukumar asibitin ta gayyaci ƙungiyar domin a zauna a teburin sulhu a tattauna fuska da fuska a kuma shawo kan wannan matsala. An kuma buƙaci cewa ƙungiyar ta zo a zauna a ranar Talata 11 ga wannan wata da muke ciki. Amma abin mamaki, wakilan ƙungiyar ba su halarci zaman ba, maimakon masu zo sai suka aiko wa hukumar wasiƙa cewa wai sai ta fara janye takardar tuhuma da hukumar asibitin ta rubuta wa shi shugaban ƙungiyar ta 'yan kwadago na wannan asibiti kan ya amsa dalilan da ya sa ya bar aikinsa ya yi wata tafiya ba tare da wani dalili ba, ba kuma tare da an ba shi izinin ya yi wannan tafiya ba. Kuma an yi haka ne kasancewar duk wanda zai yi tafiya irin wannan sai ya nemi izini, kuma sai an ba shi izinin a rubuce ba wai da baki ba. Kaga kenan a nan za a iya tambayar cewa shin ƙungiyar tana yin yajin aikin ne domin talakawa ko kuma dai tana yin yajin aikin ne domin kare shugabanta ko kuma sauran shugabanninta na wannan ƙungiya. Haka kuma waɗansu masu fashin baƙi a harabar asibitin suna ganin cewa kamata ya duk sanda za a tafi yajin aiki ya kasance tafiya ce da ta shafi al'umma ko kuma talakawa, ko kuma dai tafiya ce da ta shafi wani haƙƙi na ma'aikatan asibitin da aka take musu. Wannan ne ma ya sa masu wannan ra'ayi ke yin tuhuma cewa shin su ita wannan ƙungiya so take a baiwa shugabanta dama ya ci karansa ba babbaka dan kawai yana riƙe da gabakar shugabanci na ƙungiya? Masu sauraro, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu a shirye-shiryenmu na gaba. Daga babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Dutsen jihar Jigawa kuma ƙarƙashin Justice Hassan Dukku. Kotun ta wanke tsohon gwamnan jihar Jigawa Ibrahim Saminu Turaki daga zarge-zarge guda 32 da hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotun a kansu. Kotun ta soke dukkanin zarge-zargen tun bayan buƙatar hakan da lauyan tsohon gwamnan ya yi tare da gabatar da gamsassun hujjoji ga kotun. Lauyan Sanata Ibrahim Saminu Turaki, Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada, Ya bayyana cewa kotun ta kuma yi umarni da a gaggauta mayarwa da Ibrahim Saminu Turaki dukkanin takardunsa na tafiye-tafiye da aka kwaci, kamar yadda lauyan ya mana ƙarin haske.
To kotu ta amince, ta duba dukkan hujjoji da muka gabatar a gabanta, sannan kuma ta wanke shi. Halla yau kuma ta sake ba da umarni cewa dukkan takaddunsa ko kuma wasu abubuwa da ya gabatar yayin neman belinsa a dawo masa da su, musamman fasfot ɗinsa wanda a yanzu haka kotu ta ba da umarni a saki, kuma in Allah da za mu karɓa.
Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada kenan, babban lauya a Kano. Kuma idan ba a mance ba, shekara 14 kenan ana fafatawa tsakanin lauyan Saminu Turaki Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada da kuma hukumar EFCC a wannan kotu. Yanzu kuwa sai batun haɗamar ƙoƙarin lamushe filin makaranta a unguwar Kuyanta Inna, inda ake zargin an yi wata ƙullalliya ta yunƙurin wawashe filin makaranta, har ma kuma ake ta kai kawo wajen ganin lallai sai an cutar da mutane wajen wawashe wannan fili. Duk da cewar hukumar lura da filaye ta jihar Kano ta ce wannan fili na makaranta ne, don haka komai isar mutum bai isa ya mallake shi ba, kuma duk wanda ya sake ya saya ya sayi takardar tsire. Haka ita ma hukumar tsara birane ta kafa jan lamba tana mai cewar lallai fa wannan fili na makaranta ne. Don haka ne ma a yau al'ummar unguwar suka shigo suna yau ba shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano, Architect Suleiman Abdulwahab, bisa jajircewarsa na ganin ba cutar da mutane ba.
Mun zo wannan gidan rediyo mai albarka ne na Freedom Radio don mu miƙa godiyanmu da irin jajircewarsu da ƙoƙari da suke yi mana wajen wannan faɗi tashi da muke ta yi na wannan filin makaranta namu na unguwa. Sannan mu miƙa godiyanmu da hukumar KNUPDA da shugaban hukumar KNUPDA Architect, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da yake yi mana na wannan jajircewa da yake yi akan wannan aiki. Mun zo mu musu godiya bisa wannan aikin alkhairi da suke, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu.
To Allah ya sa mu dace. Kafin mu sallama muna kiran iyayen yaron nan da za a yi wa tiyata. Wani bawan Allah ya ji kokensa ya kuma share masa hawaye. Ubangiji ya masa sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa, ya kuma albarkaci zuri'arsa. Haka kuma ga takardar neman taimako ta Aliyu Abubakar, wanda mahukuntan asibitin lura da mafitsara ke neman naira 45,000 domin yi masa aiki. Sai kuma takardar neman taimako ta wani mai suna Ismail Muhammad, wanda shi ma ake neman naira 162,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan shirin ya zo ƙarshe, a madadin Yusuf Bala Abdallah da ya tsara shirin, sai kuma abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.